Ku yi subscribe ɗin tashar mu domin samun sabbin shirye-shiryen mu a kodayaushe. Alaikum, barkamu da warhaka, sannu mu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Bidiyon fafatawar sojoji da mayaƙan Boko Haram, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An halaka kimanin sojojin Najeriya guda 30 a jihar Borno. 'Yan Boko Haram sun kai wa jami'an sojojin Najeriya harin kwanton bauna. Sojojin na daga cikin waɗanda suka samu hutu don zuwa gida. Shugaba Buhari ya bayyana wa Majalisar Ɗinkin Duniya cewa an nakasa mayaƙan Boko Haram. Wasu da ake zargin 'yan ta'addan Boko Haram ne da ISWAP sun buɗe wa jami'an sojojin Najeriya wuta ranar Juma'a yayin da suke kan hanyar su zuwa ta Maiduguri daga Marte. Jaridar Vanguard ta kuma rawaito cewa wannan harin ya afku ne tsakanin Dikwa da Marte, inda 'yan ta'addan suka rinka harba sojoji roka. Marte na da nisan kilomita 180 daga Maiduguri, kuma yana ɗaya daga cikin ƙananun hukumomin Borno wanda mutanen da suke zama a yankin suka arce daga mahallinsu zuwa Manguna da Maiduguri. Wata majiya ta ce abin da ya faru da sojoji a hanyar Marte zuwa Dikwa abin tayar da hankali ne, kuma gargaɗi ga cewa har yanzu akwai sauran rina a kaba. Majiya ta ƙara da cewa waɗannan sojojin da aka kashe sun samu hutu ne bayan kwashe dogon lokaci da suka yi a fagen daga domin su je su ga iyalansu. Majiyar ta ce yayin da sojoji ke kan hanyarsa ta zuwa Maiduguri daga Marte, 'yan ta'addan ISWAP suka buɗe motocin da ke ɗauke da su wuta, inda akalla an kashe sojoji kimanin 30 daga cikinsu, wasu kuma har yanzu daga cikinsu ba a san ma ina suke ba. Da farko wata majiya ta bayyana wa Vanguard cewa sojoji 16 ne suka rasa rayuwarsu yayin harin, amma a ranar Asabar da yamma labari ya zo cewa sojoji 30 aka kashe yayin da wasu suka samu munanan raunukan harbin bindiga. Duk wani yunkurin jin ta bakin kakakin sojin ya ci tura, sannan kuma hukumar ba ta saki wani jawabi ba akan lamarin har yanzu. A wani labari kuma na daban, wasu gugun 'yan Boko Haram sun garzaya Kaduna daga arewa maso gabas domin fara horar da 'yan bindiga masu garkuwa da mutane kenan a arewa maso yammacin Najeriya. Majiyoyi biyu daga gidan soji sun bayyana wa AFP cewa ranar Juma'a 'yan Boko Haram na horar da 'yan bindiga a wajen amfani da makamai. Wannan alamu ne da ke nuna cewa an fara shirin haɗin kai tsakanin 'yan Boko Haram da 'yan bindiga kenan. Ku yi subscribe ɗin tashar mu domin samun sabbin shirye-shiryenmu a kodayaushe.